Fa'ida na yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Sha'aban, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sha'aban watan shi ne. Sannan a cikin wannan wata na Sha'aban aka saukar da wannan aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhal bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam bi wajhikal karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun kawo muku da taho muku da wannan fa'ida mai matuƙar daraja, wato ita ce fa'ida na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato duk musulmi ya san girman Annabi, sannan ya san girman salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai in wanda baya sauraron malamai shine. To salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar girma da daraja ga duk mai yinta. Da manzo Allah ce zayyinu majalisakum bi salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamah. Sannan manzo Allah akan dai salati akwai hadisai sosai, sannan akwai jan hankali, malamai suna bayani akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a wannan wata na Sha'ban Allah ya sauka mana da wannan aya mai girma na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan kaman gayyata Allah kenan yake mana a cikin wani aiki da yake yi da mala'ikunsa, yake gayyato mu. Mu ma muna da imani, mun yi imani, duk wanda ya imani to fa ga wani garaɓasa. Eh, ga wani garaɓasa wanda ƙoƙarinmu ba zai samu ci wannan garaɓasan ba da komai namu da zamu yi. To shine Allah yake nuna mana wannan hanya saboda mu samu darajar da ƙoƙarinmu da wani wannan namu ba za mu taɓa kaiwa ba sai da wannan garaɓasa ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kususan a wannan wata na Sha'ban, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar tasiri. Ka riƙe ta kuma ka sanya buƙatarka a gaba, kana yi ma Annabi salati, to wannan buƙata taka Allah ba zai mai da ita ba, saboda ba Allah baya mai da duk wata buƙatar da aka mata salati farko da ƙarshe. A farkon buƙatan aka yi salatin Annabi, sannan ƙarshe aka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine mutum ake so ya samu wani adadi da zai iya, ya samu wani adadi da zai iya a wannan wata da kullum mafi karanci ma ana so mutum ya samu ya rinka salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 1000. Ka riƙe salatin Annabi 1000 kullum a wannan wata har watan nan ya ƙare, kana ma Annabi salati kafa 1000, salati 1000. To insha Allah duk buƙatar da ka sa a gabanka, duk nauyinta insha Allah za a samu biyan buƙata. Wannan sirri ne mai matuƙar daraja. Sannan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu yawaita salatin Annabi, mu yawaita mai salati ranar Juma'a. In muka dubi wannan hadisi ko magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da idan basira, wato a ranakun da Allah ya mana babu kamar ranar Juma'a, babu rana mai girma kamar ranar Juma'a. Dan har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin rana wanda rana ke fitowa a cikinta ita ce ranar Juma'a. A cikin wannan rana aka halicci Annabi Adam, a cikin wannan rana ya shiga aljanna, sannan a cikin wannan rana ya fito daga cikin aljanna, sannan alkiyama ba za ta tashi ba sai a ranar Juma'a. To sai manzo Allah yake ce mana mu yawaita, bai ce mu yawaita komai a ranar Juma'a ba fiye da salatin shi sallallahu alaihi wasallam. To kaga kamar yana nuna mana Ba mu da ranar da ya kai Juma'a. To fa ga wani ibada da za mu yi a wannan rana wanda ta fi kowane ibada fa kenan, shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da za mu riƙe mu amfana da wannan rana. Kun ga kaman ana nuna mana ne fa ga ba mu da ranar da ya wuce ranar Juma'a. To sannan kuma ba mu da abin da za mu yi, ba mu da wani ibada da za mu yi ta nafila na dacewa da ya wuce salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai nuna mana girma da matsayi na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da tasirin shi a gare mu. To duk wanda ya riƙe salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce fa'idar mu. Duk wanda ya riƙe salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani adadi, sannan ya sa buƙatar shi a gaba a cikin wannan wata, insha Allah buƙatar nan tashi duk nauyinta, duk yadda yake ganinta saboda nauyinta ko kuma ta gagare shi, to insha Allah wannan buƙata tashi za ta biya. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya samu dace. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.